Suna Labaran Ƙirƙira, wanda channel ɗin One Arewa YouTube ke kawo muku. Idan mai sauraro bai manta ba, muna cikin littafin nan ne mai suna Tana Tare da Ni, wadda Mimi B ta rubuta. A shirin da ya gabata, mun tsaya ne a daidai inda mai littafi take cewa:
Anas, it's about time ka san gaskiya. Babanka ya taɓa ɓoye ma gaskiya saboda baya son ya saka ka cikin tashin hankali. Amma yanzu da lokaci ya riga ya ƙure, I have to tell you. Take idanun Anas ya ciko da hawaye. Me ke faruwa ne, Dr. Mansur? Me ya samu baba? Ya tambaya, murya na rawa. Anas, calm down. Tun ba yau ba baba ke suffering da cutar kansa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anas ya saki salati. No, that's not true. Please karka ce haka. Baba bai da kansa. Kuka ya soma yi sosai. Anas, that's why na ce maka you need to calm down. Yanzu ba lokacin musu ko kuka ba ne, addu'a za ka masa. Ka san shi matsalar kansa ba a cika discovering nasa da wuri ba, balle a yi maganinsa, saboda bai da symptoms. Cin jiki yake sosai the moment ya kama mutum. Haka ya samu baba ma. Yau shekara kenan yana fama da cutar. A iya sani na kenan. Duk sanda ka ji baba ya ce maka zai yi tafiya, to ciwon nasa ne ya tashi. Dr. Mansur, ni ba wannan ba, don Allah. Ya sa hannu ya share hawayensa. Do something to save him, please. I'm sorry, I'm so sorry, Anas, but it's too late. Sai yasa na ce maka addu'a za mu masa yanzu, lokacin baba ya yi. Be a man, please. Kai kadai Mr. Muhammad ke da, bai da wani family bayan kai. You have to be strong. Ina, Anas sai kuka. Sun shaƙu da baba sosai, wane abu. Kuka yake sosai, Dr. Mansur na ba su haƙuri. Ganin ba mahalicci sai Allah ya sa ya share hawayensa. A hankali ya buɗe ƙofar ɗakin Mr. Muhammad. Kwanciyar ransa rai a hannun Allah. Wani kukan ya sake faso masa jiki. Ya sake faso masa jiki. A sanyaye ya ƙarasa gaban gadon. Ya tsuguna tare da riƙo hannunsa yana kuka. Baba, don Allah kar ka tafi ka bar ni. Kar ka tafi ka bar enterprise naka. We need you. Magana ciki ciki baba yake. Shh. Anas, bar kuka. Ni zan tafi, amma na bar musu kai. Kai na mallaka wa enterprise ɗina da duk wani abin da na mallaka. No, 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 no. Please, baba. Anas ya katse sa. Baba ya ci gaba. Na riga na yi signing komai under your name. Kamar yadda na san ka da hankali da hardworking. Ka ci gaba da kula da enterprise ɗin ko da bayan raina. Naka ne yanzu, bani da ikon in faɗa maka abin da za ka yi da shi. Just do what is right. Ban samu na ga su Abu da Amal ba. Just tell them that I'm sorry. Baba, please ka bar magana haka. Insha Allah za ka tashi. Ba ka mutu ba, please. Wani irin numfashi baba ya soma yi da ƙarfin gaske. Gamgam Anas ya riƙe hannunsa yana ihu. No, no, baba, don Allah kar ka tafi. Dr. Mansur, Dr. Mansur! A guje Dr. Mansur ya shigo. Sai dai shi ma ba abin da zai iya. Tsayawa ya yi daga gefe ɗaya yana kallon yadda baba ke nishi. Dr. Mansur, do something to save him, please. Kar ka bari ya mutu. Anas, I'm sorry. Amma ba abin da zan iya masa. Lokacinsa ne ya yi. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu. Bai ƙare ba, numfashinsa ya yanke kaf. Ihu Anas ya kurma. No, baba, you can't die, please. Hugging baba ya yi yana kuka yana jijjiga sa. Dr. Mansur ne ya zo yana ƙoƙarin ɗaga sa daga jikin gawan baba, amma ya kasa. Haka ya zuba wa Anas ido yana kukan cire rai yana ba su haƙuri. Sun kusan minti 30 sannan Anas ya tashi.
A garin yin haka wayarsa ta faɗi ƙasa. "Ina za ka je, Anas?" cewar Dr. Mansur. Idanunsa sun yi jazir, wane barkono. Blue eyes nasa sun ƙara shiga ciki. Ba tare da ya kalle sa ko ya ce da shi komai ba, ya fice. Bai tsaya ko ina ba sai bar, that is gidan giya, inda ya je ya bugu don buguwa. He can't take it. Me yasa Baba zai mutu ya bar sa? Wayarsa Dr. Mansur ya ɗaga, ya kira Abu, ya sanar da shi halin da ake ciki. Salati kawai kuke ji. Bayan ya ajiye wayar, ya rufe gawan Baba, sannan ya fito. A ranar aka ma Baba wanka, aka sallace sa, aka kai sa, aka bisne sa. Kuka sosai kowa yake. 'Yan Maiduguri sun mugun jin mutuwar Mr. Muhammad. News na ranar kaf Mr. Muhammad aka yi ni ana nunawa. Ba inda ba a nemi Anas ba an rasa. Ina ya shiga sai Allah. Gashi wayarsa ba ta gunsa. Ranar dai ta kasance a very bad day wa mutanen Maiduguri all in all. Sai washe gari da safe Anas ya dawo gida. Allah ya so da ya dawo Abu da Ummi ba su nan, Shatima kaɗai a gida. Shi ya kula da Anas. Sosai Anas ya bugu, ko ɗaga ƙafa bai iya ba. Allah kaɗai ya san ya ya dawo gida lafiya. Bayan Shatima ya tsaya ya taya sa rage kayan jikinsa, ya kwantar da shi tare da rufe sa da bargo. Bacci sosai Anas ya yi, sai 12 rana ya tashi. Shatima ya gani zaune a gefensa yana karatu. Kansa ya riƙe yana ƙoƙarin zama. Nan ne Shatima ya juyo ya kalle sa cike da tausayi. "How are you feeling, ya Anas?" Kallonsa kawai ya yi ba tare da ya amsa sa ba. "Ya Anas, haƙuri za ka yi. Baba lokaci ya yi. Zuwa gidan giya ka bugu is not a solution. Ba abin da zai amfanar da Baba kamar yadda ba zai amfanar da kai komai ba. Addu'a ya kamata ka masa." "No Shatima, ba za ka gane ba, ba za ka taɓa ganewa ba. Why is my life always like this? Sai lokacin da na soma jin daɗin Baba zai tafi ya bar ni da burden na enterprise nasa. Baran iya ba Shatima, I can't manage his company." A hankali ya soma kuka kamar ɗan yaro. "Oh, come on please, ya Anas. Kowa ya san how you must be feeling. Haƙuri za ka yi ka ɗau wannan, wannan ma wata ƙaddara ce," cewar Shatima yana shafa bayan Anas da ke kuka. Daidai lokacin su Abu da Ummi da Amal suka shigo. Kan gadon Anas Amal ta yi. Ganin wanta na kuka, ita ma tuni ta fara. "Ya Anas, bar kuka kaji? Insha Allah Baba is in better place yanzu." Rungumosa ta yi yana kuka a jikinta kamar ɗan yaro. "Anas, haƙuri za ka yi. Mun san yadda ka ji mutuwan Alhaji Muhammad, amma ya zama dole ka yi tawakkali ga Allah, ka yi masa addu'a, lokaci ne ya yi. Ya bar duk wani propertynsa maka, inda hali zuwa anjima 'yan jaridu suna son magana da kai dangane da faruwar wannan abu." "No Abu, please, ni baran iya kula da enterprise na Baba ba, baran iya ba. Ka ba wa 'yan press haƙuri, baran samu zuwa ba. Ni enterprise na san ma baran iya handling ba, I can't." Ya sake fashewa da kuka. Ummi ce ta ƙariso ta karɓe sa a hannun Amal. "Yes, you can, Anas, za ka iya. Babanka ba zai ji daɗi ba inda zai dawo yanzu ya ji abin da kake cewa. Ya bar maka kamfaninsa ne saboda ya yarda da kai da abilities naka. He is sure za ka iya ci gaba da gudanar da lafiyar kamfaninsa. Shi yasa ya baka. Kar ka basa kunya, babana. Ka yi haƙuri, kukan nan bai da amfani. Ga can abinci na haɗa maka ka ci ka je, mutane suna jiranka a TV station."
Ko mu ce su zo ne? Kai ya kaɗa yana kuka sosai. Bai iya ya faɗa. Bayi ya faɗa don yin wanka, amma wankan ma ya kasa, damuwa sun masa yawa. Shower kawai ya kunna, ruwan na ta zuba a kansa kusan na minti 20, sannan ya fito ya sa kaya ya fice zuwa dining inda Amal ke zaune tana jiransa. Ita ma idanun nata sun kumbura sun yi ja. Serving nasa abinci ta yi kamar yadda suka saba a plate ɗaya. Sai dai ko kaɗan yau Anas bai ci ba. "Ya Anas, ka yi haƙuri don Allah ka ci, kar ka zauna da yunwa," cewar Amal. Hawaye ta gana cikowa a idanunsa, hannu ta sa ta tare. "Ya Anas, ka san ba zan iya jure kukanka ba, please ka yi haƙuri." Bai iya ce mata komai ba, hannu kawai ya aza kanta tare da mata murmushin dole, sannan ya kai spoon ɗaya baki. Baya son jin Amal na haɗa sa da Allah kwata-kwata. Spoon 5 ya yi ya ce mata ya ƙoshi. Su Abu su raka sa TV station ɗin ma yaƙi. Yana isa wajen, 'yan press tun daga waje suka soma binsa har sanda ya shiga ciki. Bayan an basa kujera ya zauna, suka jero masa tambayoyi wanda kaɗan daga ciki ya amsa, sauran kuwa kuka suka sa sa. Haka fa kamar ɗan yaro Anas ya buɗe dandalin kuka a TV station. Su kuwa sai recording suke direct ana uploading a news. Nigeria's most youngest billionaire. Ba a gama interview ɗin ba ma ya tashi ya fice don yadda kuka ya fi ƙarfinsa. He wanted to be strong, amma ina, bare iya ba. Bai san da wani damuwa zai fara handling ba. Na Ummimi ne ko kuma na yarinyar da ya yi raping, ko na mutuwan baba, ko kuma na managing babbar enterprise da baba ya bar masa. Ya kasa tunani, giya kawai ne in ya sha zai warkar masa da wannan damuwa. Gidan giya ya koma ya sake buguwa, sannan ya fito ya kwanta cikin motarsa har barci mai nauyin gaske ya iske sa. "Ya Fanna, yi sauri ki zo ki ga abin tausayi. Hurry!" Afra ta danna wa Fanna da ke kicin kira. Wanke hannu ta yi ta fito da wuri. "Ki ga yadda ɗan Alhaji Muhammad ke kuka, Allah sarki," cewar Afra. Fanna na kai dubanta kan TV ta ga Anas zaune kan kujera da hanky riƙe a hannayensa biyu ya rufe fuskarsa da shi, sai kuka yake yi kamar ɗan yaro. Sai ka ce bai san da kyamara ko ta ina a gabansa ba. "Allah sarki," ta ce, "Allah jikan Alhaji Muhammad ya sa ƙarshen wahalarsa kenan. Amin." Afra da ke jin kamar ta yi joining Anas su yi kukan tare. "Kin san kuma me worst part ɗin?" Fanna ta kaɗa kai. Aka ce a idan Anas ɗin baban nasa ya rasu. Yana ji yana gani mutuwa ta musu katanga. Allah sarki. Tausayi Fanna ta ji ya bata. Jibi yadda yake kuka, sai ka ce ba shine mara mutunci mai gasa wa mutane magana ba. Sai ka ce ba shine mai uban jijji da kai ba. Allah sarki rashi. Dan yadda Anas ke kuka ya sa ta fito daga ɗakin, ko fuskarsa ta kasa bari ta gani. Ta san sarai in ta ƙara minti 1 a ɗakin kuka za ta soma, don hawaye bai bata wuya, ga kuma uban tausayi. Haka fa tun daga ranar rayuwar Anas ya lalace, ya fi na da worse. Ba aikinsa sai shaye-shaye. Barin gida ma gaba ɗaya ya yi, ya kama hotel yadda yake shaye-shayensa hankalinsa kwance.
Jama'a masu sauraron mu, a nan damu dakata cikin shirin namu na domin jin ci gaba ko kuma wasu sabbin shirye-shirye, ka yi subscribing ɗin channel ɗinmu One Arewa YouTube, ko kuma ka ziyarci shafinmu mai suna One.
Gabata mun tsaya ne a daidai inda mai littafi take cewa:
Anas, it's about time ka san gaskiya. Babanka ya taɓa ɓoye ma gaskiya saboda baya son ya saka ka cikin tashin hankali. Amma yanzu da lokaci ya riga ya ƙure, I have to tell you. Take idanun Anas ya ciko da hawaye. Me ke faruwa ne, Dr. Mansur? Me ya samu baba? Ya tambaya murya na rawa. Anas, calm down. Tun ba yau ba baba ke suffering da cutar kansa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anas ya saki salati. No, that's not true. Please karkace haka. Baba bai da kansa. Kuka ya soma yi sosai. Anas, that's why na ce maka you need to calm down. Yanzu ba lokacin musu ko kuka ba ne, addu'a za ka masa. Ka san shi matsalar kansa ba a cika discovering nasa da wuri ba, balle a yi maganinsa, saboda bai da symptoms. Cin jiki yake sosai the moment ya kama mutum. Haka ya samu baba ma. Yau shekara kenan yana fama da cutar. A iya sani na kenan. Duk sanda ka ji baba ya ce maka zai yi tafiya, to ciwon nasa ne ya tashi. Dr. Mansur, ni ba wannan ba, don Allah. Ya sa hannu ya share hawayensa. Do something to save him, please. I'm sorry, I'm so sorry, Anas, but it's too late. Shi yasa na ce maka addu'a za mu masa yanzu, lokacin baba ya yi. Be a man, please. Kai kadai Mr. Muhammad ke da, bai da wani family bayan kai. You have to be strong. Ina Anas sai kuka. Sun shaƙu da baba sosai, wane abu. Kuka yake sosai. Dr. Mansur na ba su haƙuri. Ganin ba mahalicci sai Allah ya sa ya share hawayensa. A hankali ya buɗe ƙofar ɗakin Mr. Muhammad. Kwanciyar ransa rai a hannun Allah. Wani kukan ya sake faso masa jiki. Ya sake faso masa jiki. A sanyaye ya ƙarasa gaban gadon. Ya tsuguna tare da riƙo hannunsa yana kuka. Baba, don Allah kar ka tafi ka bar ni. Kar ka tafi ka bar enterprise naka. We need you. Magana ciki ciki baba yake. Shh, Anas, bar kuka. Ni zan tafi, amma na bar musu kai. Kai na mallaka wa enterprise ɗina da duk wani abin da na mallaka. No, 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 please baba. Anas ya katse sa. Baba ya ci gaba. Na riga na yi signing komai under your name. Kamar yadda na san ka da hankali da hardworking, ka ci gaba da kula da enterprise ɗin ko da bayan raina. Naka ne yanzu, bani da ikon in faɗa maka abin da za ka yi da shi. Just do what is right. Ban samu na ga su Abu da Amal ba. Just tell them that I'm sorry. Baba, please ka bar magana haka. Insha Allah za ka tashi, ba ka mutu ba, please. Wani irin numfashi baba ya soma yi da ƙarfin gaske. Gamgam Anas ya riƙe hannunsa yana ihu. No, no, baba, don Allah kar ka tafi. Dr. Mansur, Dr. Mansur! A kuce Dr. Mansur ya shigo, sai dai shi ma ba abin da zai iya. Tsayawa ya yi daga gefe ɗaya yana kallon yadda baba ke nishi. Dr. Mansur, do something to save him, please. Kar ka bari ya mutu. Anas, I'm sorry, amma ba abin da zan iya masa. Lokacinsa ne ya yi. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu. Bai ƙare ba numfashinsa ya yanke kaf. Ihu Anas ya kurma. No baba, you can't die, please. Hugging baba ya yi yana kuka yana jijjiga sa. Dr. Mansur ne ya zo yana ƙoƙarin ɗaga sa daga jikin gawan baba, amma ya kasa. Haka ya zuba wa Anas ido yana kukan cire rai yana ba su haƙuri. Sun kusan minti 30 sannan Anas ya tashi. A garin yin haka wayarsa ta faɗi ƙasa. Ina za ka je, Anas? Cewar Dr. Mansur. Idanunsa sun yi jazir, wane barkono. Blue eyes nasa sun ƙara shiga ciki. Ba tare da ya kalle sa ko ya ce da shi komai ba, Ya fice. Bai tsaya ko ina ba sai bar, that is gidan giya, inda ya je ya bugu don buguwa. He can't take it. Me yasa Baba zai mutu ya bar sa? Wayarsa Dr. Mansur ya ɗaga, ya kira Abu, ya sanar da shi halin da ake ciki. Salati kawai kuke ji. Bayan ya ajiye wayar, ya rufe gawan Baba, sannan ya fito. A ranar aka ma Baba wanka, aka sallace sa, aka kai sa aka bisne sa. Kuka sosai kowa yake. Yan Maiduguri sun mugun jin mutuwar Mr. Muhammad. News na ranar kaf Mr. Muhammad aka yi ni ana nunawa. Ba inda ba a nemi Anas ba an rasa. Ina ya shiga sai Allah. Gashi wayarsa ba ta gunsa. Ranar dai ta kasance a very bad day wa mutanen Maiduguri all in all. Sai washe gari da safe Anas ya dawo gida. Allah ya so da ya dawo Abu da Ummi ba su nan, Shatima kadai a gida. Shi ya kula da Anas sosai. Anas ya bugu, ko ɗaga ƙafa bai iya ba. Allah kaɗai ya san ya ya dawo gida lafiya. Bayan Shatima ya tsaya ya taya sa rage kayan jikinsa, ya kwantar da shi tare da rufe sa da bargo. Bacci sosai Anas ya yi, sai 12 rana ya tashi. Shatima ya gani zaune a gefensa yana karatu. Kansa ya riƙe yana ƙoƙarin zama. Nan ne Shatima ya juyo ya kalle sa cike da tausayi. "How are you feeling, ya Anas?" Kallonsa kawai ya yi ba tare da ya amsa sa ba. "Ya Anas, haƙuri za ka yi. Baba lokaci ya yi. Zuwa gidan giya ka bugu is not a solution. Ba abin da zai amfanar da Baba kamar yadda ba zai amfanar da kai komai ba. Addu'a ya kamata ka masa." "No Shatima, ba za ka gane ba, ba za ka taɓa ganewa ba. Why is my life always like this? Sai lokacin da na soma jin daɗin Baba zai tafi ya bar ni da burden na enterprise nasa. Ba zan iya ba Shatima, I can't manage his company." A hankali ya soma kuka kamar ɗan yaro. "Oh, come on please, ya Anas. Kowa ya san how you must be feeling. Haƙuri za ka yi ka ɗau wannan, wannan ma wata ƙaddara ce," cewar Shatima yana shafa bayan Anas da ke kuka. Daidai lokacin su Abu da Ummi da Amal suka shigo. Kan gadon Anas Amal ta yi. Ganin wanta na kuka, ita ma tuni ta fara. "Ya Anas, bar kuka kaji, insha Allah Baba is in better place yanzu." Rungumosa ta yi, yana kuka a jikinta kamar ɗan yaro. "Anas, haƙuri za ka yi. Mun san yadda ka ji mutuwan Alhaji Muhammad, amma ya zama dole ka yi tawakkali ga Allah, ka yi masa addu'a, lokaci ne ya yi. Ya bar duk wani propertynsa maka. Inda hali zuwa anjima 'yan jaridu suna son magana da kai dangane da faruwar wannan abu." "No Abu, please, ni baran iya kula da enterprise na Baba ba, baran iya ba. Ka ba wa 'yan press haƙuri, baran samu zuwa ba. Ni enterprise na san ma baran iya handling ba, I can't." Ya sake fashewa da kuka. Ummi ce ta ƙariso ta karɓe sa a hannun Amal. "Yes, you can, Anas, za ka iya. Babanka ba zai ji daɗi ba inda zai dawo yanzu ya ji abin da kake cewa. Ya bar maka kamfaninsa ne saboda ya yarda da kai da abilities naka. He is sure za ka iya ci gaba da gudanar da lafiyar kamfaninsa. Shi yasa ya baka. Kar ka basa kunya babana. Ka yi haƙuri, kukan nan bai da amfani. Ga can abinci na haɗa maka ka ci ka je, mutane suna jiranka a TV station. Ko mu ce su zo ne?" Kai ya kaɗa yana kuka sosai. Bai iya ya faɗa. Bayi ya faɗa don yin wanka, amma wankan ma ya kasa, damuwa sun masa yawa.
Shower kawai ya kunna, ruwan na ta zuba a kansa kusan na minti 20, sannan ya fito ya sa kaya ya fice zuwa dining inda Amal ke zaune tana jiransa. Ita ma idanun nata sun kumbura sun yi ja. Serving nasa abinci ta yi kamar yadda suka saba a plate ɗaya. Sai dai ko kaɗan yau Anas bai ci ba. "Ya Anas, ka yi haƙuri don Allah ka ci, kar ka zauna da yunwa," cewar Amal. Hawaye ta gana cikowa a idanunsa, hannu ta sa ta tare. "Ya Anas, ka san ba zan iya jure kukanka ba, please ka yi haƙuri." Bai iya ce mata komai ba, hannu kawai ya aza kanta tare da mata murmushin dole, sannan ya kai spoon ɗaya baki. Baya son jin Amal na haɗa sa da Allah kwata-kwata. Spoon 5 ya yi ya ce mata ya ƙoshi. Su Abu su raka sa TV station ɗin ma yaƙi. Yana isa wajen, 'yan press tun daga waje suka soma binsa har sanda ya shiga ciki. Bayan an basa kujera ya zauna, suka jero masa tambayoyi wanda kaɗan daga ciki ya amsa, sauran kuwa kuka suka sa sa. Haka fa kamar ɗan yaro Anas ya buɗe dandalin kuka a TV station. Su kuwa sai recording suke direct ana uploading a news. Nigeria's most youngest billionaire. Ba a gama interview din ba ma ya tashi ya fice don yadda kuka ya fi ƙarfinsa. He wanted to be strong, amma ina, bare iya ba. Bai san da wani damuwa zai fara handling ba. Na Ummimi ne ko kuma na yarinyar da ya yi raping, ko na mutuwan baba, ko kuma na managing babbar enterprise da baba ya bar masa. Ya kasa tunani, giya kawai ne in ya sha zai warkar masa da wannan damuwa. Gidan giya ya koma ya sake buguwa, sannan ya fito ya kwanta cikin motarsa har barci mai nauyin gaske ya iske sa. "Ya Fanna, yi sauri ki zo ki ga abin tausayi. Hurry!" Afra ta danna wa Fanna da ke kicin kira. Wanke hannu ta yi ta fito da wuri. "Ki ga yadda ɗan Alhaji Muhammad ke kuka, Allah sarki," cewar Afra. Fanna na kai dubanta kan TV ta ga Anas zaune kan kujera da hanky riƙe a hannayensa biyu ya rufe fuskarsa da shi, sai kuka yake yi kamar ɗan yaro. Sai ka ce bai san da kyamara ko ta ina a gabansa ba. "Allah sarki," ta ce, "Allah jikan Alhaji Muhammad ya sa ƙarshen wahalarsa kenan." "Amin." Afra da ke jin kamar ta yi joining Anas su yi kukan tare. "Kin san kuma me worst part ɗin?" Fanna ta kaɗa kai. "Aka ce a idan Anas ɗin baban nasa ya rasu. Yana ji yana gani mutuwa ta musu katanga. Allah sarki." Tausayi Fanna ta ji ya bata. Jibi yadda yake kuka, sai ka ce ba shine mara mutunci mai gasa wa mutane magana ba. Sai ka ce ba shine mai uban jijji da kai ba. Allah sarki rashi. Don yadda Anas ke kuka ya sa ta fito daga ɗakin, ko fuskarsa ta kasa bari ta gani. Ta san sarai in ta ƙara minti ɗaya a ɗakin kuka za ta soma, don hawaye bai bata wuya, ga kuma uban tausayi. Haka fa tun daga ranar rayuwar Anas ya lalace, ya fi na da worse. Ba aikinsa sai shaye-shaye. Barin gida ma gaba ɗaya ya yi, ya kama hotel yadda yake shaye-shayensa hankalinsa kwance.
Jama'a masu sauraron mu, a nan damu dakata cikin
Na san kina sona, don Allah kar ki ja baya. Ka so a so kashi ne soyayya, ba batun kunya. Yi mun murmushin kin nan, don Allah kar ki yo.
Daidai inda mai littafi take cewa.
Safe, rana, Yamma, dare. Anas riƙe yake da bottle na giya a hannunsa yana sha. Da rasuwan Baba yau sati 2 kenan, amma Anas ji yake kamar yau yau ɗin nan Baba ya rasu. Sau kusan kullum yake kai ziyara gidan Baba. Masu aiki ya nemo don suna kula da gidan. A rana sai an yi shara da mopping sau biyu, wane akwai mutum a ciki. Tun rasuwar Baba kuwa ya rufe kamfanin, har yau ba a buɗe ba. Masu aiki a wajen ba yadda ba su yi da shi ba ya buɗe musu su koma aiki, amma yaƙi. Shi a tunaninsa ba zai iya handling ba, baya son ya ɓata wa Baba ko da ƙwayan zarra ne cikin kamfaninsa. Allah kaɗai ya san wahalar da ya sha kafin ya samu ya gina wannan skyscraper. Saboda haka yake jin tsoro sosai kar ya yi wani abu ya yi ruining abu a ciki. Kusan sati 3 kenan ake neman Anas ya ƙi buɗe kamfanin. Ga ongoing projects da yawa nan barkatai. Daga ƙarshe sanda 'yan manya-manyan wajen suka je suka ma Abu bayanin komai, sannan ya ce musu zai ma Anas ɗin magana. Bayan tafiyar mutanen, Ummi da ke taya Amal tsifa ta ce, "Ya Ibrahim, wallahi Anas tausayi yake ban. Ba laifinsa ba ne, yaro yake, yaro ne. Har yanzu dududu shekarunsa 24 ne fa. He is still young. Shi yasa ya kamata ya buɗe ofis ɗin. Ya yi haƙuri ya rungumi ƙaddara. Kin buɗe kamfaninsa ba taimaka masa zai yi ba. Kin dai ji abin da masu aikin nasa suka ce, akwai ongoing projects da yawa. Kuma ko ba don wannan ba ma, yau a ce Alhaji Muhammad na raye, ai bari yi farin ciki da abin da Anas ke yi ba. Kowa ya tausaya masa, shi ma ya yi haƙuri ya tausaya wa kansa mana." Shiru Ummi ta yi cike da hawa. Shiru Ummi ta yi ta gyaɗa kai. Amal kuwa idan ta tuni suka ciko da hawaye. Rabuwanta da ta sa ya Anas a ido har ta manta tun da ya bar gidan, ko ta kira sa wani sa'in ma bai ɗagawa. Yadda za ku san lallai Anas ya shiga wani irin yanayi kenan. A ce Amal ma gaba ɗaya ya ki picking call ɗinta? Allah sarki. Anas na zaune ƙasan carpet a hotel room nasa da giya a hannunsa, sai sha yake ba makawa. Gashin kansa ya tarwatse wane na mahaukaci. Ɗakin duk warin giya yake, ko ina kwalban giya kuke gani. Ko masu gyara sun zo yi, bai barinsu su shiga. Kan gado ne kawai kenan tsaf tsaf, shi ma ɗin saboda ya ƙauracewa kwanciya kai ne a ƙasa yake kwanciyarsa yanzu. Wayarsa da ke kan gado ya soma ringing, haka yana ji amma ya kasa koda ɗaga ƙafa balle ya ga kowaye. Haka ya ɗaga giyan hannunsa ya kai baki, sanda ya kurɓe tas sannan ya wurgar a ƙasa kamar yadda ya saba. Bajewa kawai ya yi a ƙasan tare da zira wa silin ido. Can wayar tasan ta soma ringing kuma. Nan ma yana ji bai ɗaga ba, sai a karo na uku ya yi rarrafe ya ɗaga. Idanunsa wani dushi-dushi suke ganin me ya ma suke gani mai ya ma kasa gane wa ke kira. Kawai picking up ya yi ba tare da ya ce komai ba. "Hello Anas," cewar Abu. Shirun da ya ji ya sa ya sake faɗin, "Hello Anas, baka ji na ne? Hello?" Ai kawai Anas ya fashe da kuka cikin waya kamar ɗan yaro. Hankalin Abu ya yi dubu ya tashi, gashi ba su san wani hotel Anas ya kama ba. "Anas, Anas, until when zaka koyi rungumar ƙaddara ne wai? Ka sani babanka ya riga ya rasu, duk wannan abun da kake yi ba dawo da shi zai yi ba. Haba, haba mana Anas, sai ka ce ba namiji ba? Man up please." Kaf Kowa jiranka yake yi ka buɗe kamfaninka, amma ka ƙi. Sai yaushe wai? Iye? Shiru kuke ji, ba response. Ko kukan ma ya daina ji. Hello Anas. Ai kam tuni Anas ya yi hanging up call ɗin, sai kuka yake ba makawa. Shi har yanzu bai yarda cewa baba ya tafi ya bar sa ba. Baba ya tafi ya bar masa kamfanin sa ɗaya da ya kula da shi ba. Yana cikin kukan Shatima ya kira. Yana ji ya ki ɗagawa, kusan miss calls biyar sannan ya ɗaga. Nan ma shiru ya yi, bai ce komai ba. Hello, ya Anas, muryan Shatima ya jiyo. Ya Anas, kana ina? Shiru ya yi, bai amsa sa ba. Ya Anas, don Allah kana ina? Wallahi duk mun damu, ka faɗa min inda kake. Amsar wayar Amal da ke kuka ta yi. Ya Anas, yanzu sai ka tafi ka bar mu? Don Allah ka dawo gida. Ta kuma fashewa da kuka. Jin kukan Amal ya sa sa magana bayan ya daidaita muryarsa don kar ta gane a bige yake. Kin ji Angel, bar kuka, zan dawo amma ba yau ba. To kana ina? Ta tambaya. Ina cikin Maiduguri, amsar wayar Shatima ya yi. Ya Anas, tell me ina kake in zo in same ka. No, ba zai yiwu ka zo ba right now, I'm drunk. Ba na son su Abu da Ummi su zo. Aiko ya fara magana kamar zararre. Kar su zo su ganni a haka su kamu da kansa, ba ma ciwon zuciya ba. Ya ɗan yi dariya. Wa ya sani ko su ma su mutu? Ya salam, Shatima ya faɗi. Me ya same sa ya Shatima? Amal ta tambaya tana kuka. Ba komai, Shatima ya mata ƙarya. Je ki, ina zuwa. A sanye tashi ta fice. Tana fita Shatima ya dawo kan wayar. Ya Anas, what are you saying? Yanzu fi sabilillahi tun tafiyar ka can shaye-shaye kake ta yi? Ina kake yanzu? Chill little bro, kar ka damu, I'm somewhere safe. Ya Anas, ka faɗa min inda kake in zo in duba ka please. Kaji? Saboda ka zo da su Ummi da Abu su gane ina shaye-shaye? Anas ya faɗi idanunsa suna kakkafewa. Bai san sanda ya ba da address ɗin ba ma, kawai ya zarce bacci. A gurguje Shatima ya fito ya samu su Abu a falo, duk hankalinsu a tashe. Ya haka? Ina zuwa? Abu, ina zuwa? Abu ya tambayi Shatima. Wajen ya Anas zani, Abu ya ba su amsa. Tsaya mu je tare to mana. A'a Abu, please ka yi haƙuri, ya ce in je ni kaɗai, ba zai ji daɗi ba in ya gan mu duka. Ku bar damuwa, ya Anas is somewhere safe. Anya kuwa Shatima? Cewar Ummi cike da damuwa. Ka bari mu je duka mu gansa don Allah. Ummi please, kar mu fara ce in ce. Ya Anas made it clear to me ni kaɗai yake son in je, ku yi haƙuri. Ba komai Shatima, Allah kare, Allah kuma isar, Allah ya kare, kuma ka isar masa da saƙo, ka isar masa da saƙon da Abu ya faɗi. To Abu. Nan ya ja mota ya fice. Daidai ya isa harabar hotel ɗin ya fito, bai ma san room ɗin Anas, room number da Anas ke ciki ba. Ko da ya tambayi Anas ɗin kuwa, shi ma ce masa yayi bai sani ba. Tsantsan yadda ya bugu. Kawai reception ya wuce ya yi tambaya. Kin faɗi masa ta yi, a cewarta kowa ya zo ya cutar da shi ne. Ƙaninsa ne ni, can't you tell? Baki ga muna kama ba ne? Ya daka mata tsawa. Now tell me his room number. Kallon fuskarsa ta yi a tsorace, sannan ta ga efa suna kama. I am sorry sir, room 21, CO in Flames Enterprises yake. Da gudu ya haura sama zuwa room 21. A buɗe ma ya tarar da ƙofar, yana sa kai warin giya ya masa sallama. Salati kawai yake yana bin ɗakin da kallo. Kwalban giya sai ka ce na siyarwa. Toshe hancinsa ya yi Tare da rufo ƙofar. Akan gado ya tsinci Anas ya yi rubda ciki, sai bacci yake. Kwata-kwata singlet ne a jikinsa, sai da short nika. Gashin kansa da ya tarwatse ya rufe kaɗan daga cikin fuskarsa. Juyar da shi Shatima ya yi tare da kiran sunansa. Shiru kuke ji ba amsa. Ya Anas, ya Anas, kana ji na? Ya faɗi idonsa rufe yana bacci. Gyara masa kwanciya Shatima ya yi tare da rufe sa da bargo. Sannan ya koma ƙasa ya kira masu aiki suka kimsa ɗakin tsaf, aka sa room freshener mai uban ƙarfi da daɗi don kora warin giyan. Baccin awa 3 Anas ya yi, sannan ya farka a hankali ya soma buɗe ido. Yana buɗe idonsa ya sauke su kan Shatima. Ƙoƙarin zama yake, Shatima ya taimaka masa. Ya Anas, how are you feeling? Yaushe za ka shigo nan? Yaushe ka shigo nan? Ya kasan ina nan? Tambayar da ya masa kenan. Kai ka faɗa min, but it doesn't matter. Ya Anas, this has to stop. Ya isa fi sabilillahi. Me damuwarka ne? Kai baka san me kaddara bane a rayuwa? Kashe kanka kake son yi? Kwalaben giya kusan 30 a ɗakinka? Hauka ne wannan komi? Ba tare da ya amsa sa ba ya ce, ina so Abu, ka taho da su ne? Ban taho da su ba, amma believe me, ina komawa gida zan sanar da shi da Ummi wannan halin naka na shaye-shaye, tunda you are not ready to change. Ina ka taɓa jin dan amma mutum rasuwa sai ya soma shaye-shaye haka? Haba mana ya Anas. I am sorry, ya faɗa a hankali cike da jin haushin abin da ya yi. Shatima, I am sorry. Giyan ne kawai in na sha nake jin problems ina sun tafi. Shatima, Shatima, ku bar ganin laifina please. Abubuwa ne sun min yawa. I am just 24. Baran iya managing babban enterprise kamar na baba ba. Baran iya ba. It is beyond my will. Sai kuma ya face da kuka. Da haɗin Allah da Annabi da kukan sannan Shatima ya samu ya yi convincing ɗin Anas kan buɗe kamfanin. Wanka ya sa ya yi, yana fitowa ya masa ordering abinci sosai Anas ya samu ya ci. Thank you Shatima, ban san yadda zan yi ba without you. Hugging nasa Shatima ya yi. Me too brother, don Allah ka rage shaye-shayen nan. Kar alcoholic level naka ya haura ya zama toxic. Don Allah. Hugging nasa back Anas ya yi. Insha Allahu zan rage. Bayan sun sako juna, Shatima ya ce, let's go, ga kayayyakinka nan duk na shirya maka. Tare suka sauko bayan Anas ya biya bills nasa, suka dawo gida cikin motocinsu. Amal na zaune bakin ƙofa tun ɗazu tana jiran dawowarsu. Gate ta ji an buɗe, da sauri ta kai dubanta. Ganin motan ya Shatima, ƙaramar Benz, ya sa ta koma baya ta zauna tana sake juyowa kawai ta ga motar ya Anas. Tsalle ta daka ta yi wajen parking, ta je wajen parking da gudu. Yana fitowa suka yi hugging ɗin junansu da gudu. I miss you ya Anas, ta ce tana hawaye.
Jama'a.
Parking da gudu. Yana fitowa suka yi hugging junansu sosai. I miss you ya Anas, ta ce tana hawaye. I miss you too my angel. Bar kuka, kin ji? Barin sake tafiya ba. And I am back forever. Yay, da gaske? Ta sake hugging nasa. Bayan sun shigo, su Abu da Ummi duk suka yi hugging nasa, sun yi mugun jin daɗin dawowansa. Sanda zuwa babana, cewar Ummi. Kar ka sake tafiya don Allah. Insha Allahu Ummi, Anas ya yi assuring nata. Anas, I'm sure Shatima ya sanar da kai halin da ake ciki ko? Ma'aikatan kamfaninka har gidan nan suka zo suna roƙona in maka magana su koma ofis.
Insha Allahu Monday zan buɗe. Shatima ya faɗa min komai. I am sorry, baran sake barin gida ba. Problems ne suka yi min yawa, Abu. Ban san ta ina zan fara solving ba. Anas, just know we are here for you. Running is never a solution. Insha Allahu Abu, bari in shiga daga ciki. Amal da ke makale kan cinyarsa ta tashi tare da ƙara makale hannunta a nasa. Ke kuma Amal, ina zaki? Cewar Ummi. Zan biya Anas ɗakinsa. A'a, kin ga ya Anas ya gaji, yana neman hutu, da bakin kin nan zaki dame sa. Haba Ummi, barin yi surutu ba fa, ta faɗa tana bubbuga ƙafa. Don't worry Ummi, taho mu je my angel. Gwalo Amal ta yi wa Ummi, sannan ta bi Anas ɗakinsa. Bayan ya rage kayan jikinsa ya haura gado. Tana zaune kan couch. Ya Anas, ina ka je da ka tafi? Hotel, angel. Oh, ka san kowa ya yi kuka da ka tafi fa. Tun ba ni ba, wallahi we all miss you, we all miss you, blue eyes. Ido ya zaro. Amal, ina kika san sunan nan? Ƙarya ta yi. Babu, babu, kawai ni na haɗa. Yau ni kike wa ƙarya? Saboda kin san password ɗina kika fara min shishigi a waya ko? Ya tambaye ta. A'a fa ya Anas, rannan ne wata ta turo message lokacin ina game a wayan, shine sai kuma ta yi shiru. Shine kika buɗe kika karanta ko? I am sorry ya Anas, please kar ka canza password ɗin. To, naji, bari in ɗan kwanta ko? Ok, bye. Nan ta miƙe ta fice. Washe gari, yau ta kasance Monday, da safe Anas ya tashi ya shirya cikin black suit, black shirt da white necktie wanda ya mugun masa kyau. Bayan ya yi breakfast ya ja Benz nasa ya fice zuwa office. Daidai ƙarfe 8 ya isa, mutane turum ya tarar a bakin ƙofar, duk shi suke jira. Yana fitowa suka yi kansa suna gaishe sa da boss. Bayan ya buɗe office ɗin ya shiga elevator zuwa last floor inda new office nasa yake. Kallon office ɗin kawai yake, sai gani yake kamar baba zai shigo. Ba abin arzikin da ya yi a ranar in ban da tunanin da ya yi ta yi sai da signing ɗin papers da ake ta kawo masa. Sosai suka Challa da su Yunus suka yi condoling nasa kamar yadda duk sauran ma'aikatan suka yi masa. Sam bai saba ba in suna kiransa da boss. A ranar aka yi renovating office ɗin ya koma komai na Anas Ibrahim Fauzi. Office ne babban gaske mai ciki biyu wanda har da ɗaki a ciki. Ga fridge, ga California bed da TV, ba abin da babu a ciki dai. Da yamma da misalin ƙarfe 4 daidai lokacin da suka tashi, bayan Anas ya tattara stuffs nasa, Kacalla ya shigo. Oh, sorry boss, ban san har ka tashi ba. Wallahi sai da aka tashi Ahmad's Investment daga Kaduna suka kawo wannan, kuma gobe za su koma. I am sorry please. Ba komai, Anas ya faɗi yana murmushi. Kawo in yi signing. Thank you sir, you are so kind. Nan Anas ya zauna. Bayan ya yi signing, Kacalla ya sake masa godiya. Ya kai da bakin ƙofa kenan Anas ya ce, Kacalla, are you free? Yes sir, wani abu ne? Ba abin da zan yi yau. Na ce ko za ka zo mu ɗan fita, maybe mu je mu yi having snacks tare. I need someone to talk to. Oh yes, of course sir. Bari in kai wannan kafin su tafi. Kai Anas ya gyaɗa masa. Thank you. The pleasure is mine sir. Nan ya fice. Ba daɗewa ba ya dawo, suka shiga elevator tare. A motar Anas suka fice. So, ina kake so mu je?
Anas ya tambaya. "Duk inda ka ce will be fine, sir," cewar Kacalla cike da girmamawa. Dan murmushi Anas ya yi. "In mu bibbiyu ne, kana ce min Anas kawai." "I'm sorry, sir, amma baran iya ba. Girman ka yayi yawa a ce ana kiranka da sunanka. I'm sorry, please." "Tun da haka ka ce, fine. So ina za mu je?" Mu je Farmers Coffee Shop, sir. Farmers, Farmers. Anas ya tsaya nazarin abu. "Oh, su ne wanda in aka kira su waitress nasu ba sa magana a wayan nan ko?" Ah, sir, nake ga basu gane ko kai waye bane. Mu je can din, please. You will like their services. Ba musu Anas ya tuka su zuwa coffee shop na su Fanna. Bayan ya yi parking suka fito suka shiga. Tun daga bakin kofa aka fara tarairayar su, da yake an ga Nigeria's most youngest billionaire. A special table suka zauna. Ya Suleiman ne ya zo ya musu sannu da zuwa da kansa, sannan ya ɗauki su. "Mr. Fauzi, it's my honor having you here at my coffee shop. What can I get you?" Ya faɗi yana washe haƙwara. Kai Anas ya gyaɗa masa, sannan ya dawo da kallonsa kan Kacalla. "Me za mu yi ordering?" "Sir, ni kuma zan mana ordering? Please do. Ni ai duk abin da ka mana ordering, I'm fine with it." "No, Kacalla, I insist. Ka mana ordering. Feel free with me, please." "Tunda ka ce haka, to it's okay. A kawo mana coffee." "Unfortunately, ba na shan coffee," Anas ya faɗa yana kaɗa kai. "Oh, sorry, sir, but da ka gwada, gaskiya nan coffee shop ɗin suna ƙoƙarin yin coffee." "Yes sir," cewar ya Suleiman. "Ka gwada coffee mu, I am sure you will not regret it, please." "Tunda kun yi insisting, okay, get us two." "Thank you, sir." Sannan ya fice. Yana shiga ciki ya soma ƙwallawa Fanna kira. Nan ta fito cike da gatsine. "Yawwa, yau zo ke za ki haɗa kofin nan. Ina son ki haɗa kofin da baki taɓa haɗawa ba." "To, ɗan shugaban ƙasa ne ya zo?" Ta tambaya tare da ɗaga gira. "You will find out in kika kai musu. Two cups, ki haɗa yayi kyau, please Fanna, give it your best. Table 3 zaki kai." "Okay sir," ta ce tana dariya. Nan ta hau haɗawa. Bayan 3 minutes ta gama, ta aza kan tray, sannan ta fice. Kanta a ƙasa tana kaiwa zuwa table 3 ta gaishe su tare da ajiyewa a gabansu. "Thank you," Kacalla ya faɗi. Nan ne ta ɗaga kai ta kalle sa. "You are welcome," ta masa murmushi. Jin ɗayan bai ce komai ba ya sa ta juya ta kalle sa. Lokacin kuwa hanky Anas ya cire yana goge fuskarsa, sai bata samu dama ta gansa ba. Tana ajiyewa ta fice. Anas na kai kofin bakinsa ya ji ƙamshi sosai. Da ya sha kuwa ya ji daɗinsa sosai. Tun da ya san kansa bai taɓa shan kofi mai daɗi ba kamar na yau ba. The last time da ya sha a London kwata-kwata bai masa daɗi ba, shi ya sa ma ya bar sha. Bai cire cup ɗin daga bakinsa ba sanda ya kurɓe tas. "Wow, kofin ɗin ya yi daɗi sosai. This is the first time coffee ya min daɗi. In ba damuwa ina son a ƙara min." Murmushi sosai Kacalla ya yi. "I told you, sir. Waiter!" Ya kira. Wani namiji mai uniform ne ya zo shi. "Za ka ƙaro wa boss ɗina coffee." "Ok," ya fice. Nan da nan ya je ya haɗo ya kawo. Sai dai da Anas ya taɓa ya ji na ɗazun ya fi daɗi. Da ƙyar ya haɗe don yadda ya yamutsa fuska ya sa Kacalla tambayansa ko lafiya.
Sir, are you okay? Ajiye cup ɗin ya yi. Ba wannan na sha ɗazu ba. Irin na ɗazu nake so, Anas ya ce. Sir, cewar waiter. Kofin da ka buƙatan ne fa. Tsawa Anas ya daka masa. No, na ce ba iri ɗaya ba ne. Ka je ka sake haɗo min irin na ɗazu. But sir, I said now. Anas ya sake daka masa tsawa. A tsorace ya bar wajen. Sir, I am sorry, please, cewar Kacalla. It's okay, ba komai, Anas ya tabbatar masa. Shigar waitan ciki ya samu ya Suleiman. Ya aka yi, Haruna? Cewar ya Suleiman. Ya Suleiman, CEO in Flames Enterprises ne ya ce na haɗo masa kofi. Na haɗo masa kuma wai ba irin shi yake so ba. Wai ba irinsa ya sha ɗazu ba. Oh my God, ya Suleiman ya yi exclaiming. Ina Fanna? Je ka kira ta, ita ta haɗa masa, ka ce ta zo. Bari in je in ba su haƙuri. Da to suka rabu. Isan ya Suleiman cikin shop ɗin ya yi kan tebul na su Anas. Sir, please ka yi haƙuri, an je kiran yarinyar da ta haɗa na farkon ne yanzu. Yanzu za ta zo ta haɗa maka, ka yi haƙuri don Allah. Make it quick, ina da abin yi, please, cewar Anas. Nan Haruna ya fito, ya Suleiman, Fanna ba ta nan, ta tafi, yanzu Asma'u ke faɗa min. What? Cewar ya Suleiman. Ta ya za ta tafi? This is the first time take barin nan bata faɗa min ba. Nan ya kewayo da kallonsa kan Anas. Mr. Fauzi, I am so sorry. Please, yarinyar da ta haɗa ta tafi gida. Nake ga emergency ne ya taso ta, but akwai wata ita ma ta iya haɗawa sosai. Bari in mata magana. Ran Anas tafasa yake, don make it quick, ya faɗa a tsawace. Bayan 'yan mintuna, Asma'u ta fito da kofi. Tana ajiyewa ya ɗauka ya yi sipping. Nan ma taste ɗin bai masa ba. Wurgi ma ya yi da cup ɗin, kofin ya zube a yayin da cup ɗin ya tarwatse. Bari Asma'u ta soma, wai a ce nan coffee shop amma ba mai iya haɗa kofi? Ya Suleiman ne ya fito yana ganin irin ɓarnan da Anas ya yi. Shi ba ma wancan ba, kar Anas ya sa a yi suing ɗin coffee shop nasu ne. Haƙuri ya soma basa. Mr. Fauzi, wallahi wanda ta iya haɗawan ne ta tafi gida. Wace ce ita? Anas ya tambaya rai a ɓace. Fanna ce sir, Fanna Aliyu. Ko ma wace ce ita, call her now, ka ce mata ta dawo and make me coffee. Yes sir. Ya Suleiman ya amsa baki na rawa. Wayarsa ya ciro ya kira Fanna, har ta tsinke bata ɗaga ba. Sai a karo na biyu sai ta ce, "Hello Fanna, ina kika je? Ki dawo please, it's urgent." Ko da za ki kira, kar ki kira around ƙarfe 5 p.m. to 8 p.m. Bai jira me za ta ce ba, ya ɗau jakarsa ya fice. Hararen card nasan ta yi ta ja tsaki, sannan ta ɗaga ta karanta. Phone number nasa biyu ta gani kai. Aiko na aiko aiko ko giyan wake na sha barin kira ka ba. Bana buƙatan 100,000. Daga katin Jama'a masu sauraron mu, a nan damu dakata.
Na san kina sona, don Allah kar ki ja baya. Ka so a so kashi ne soyayya babu kunya. Ki mun murmushin kin nan, don Allah kar ki yo boya. Tun da boya, tun da
Arewa.com domin jin labarai.
Na san kina sona, don Allah kar ki ja baya. Ka so a so kashi ne soyayya babu kunya. Ki mun murmushin kin nan, don Allah kar ki yo boya.